Waɗanda ba su taɓa yin aure ba, ta yadda ake kawar da budurcin mace da kuma irin halayen da muke tsintar kanmu a irin wannan zamani na zan iya kiran shi da zargi ko zato ga wasu so da yawa ga mazaje suke ma matayensu. Musamman a ɗabi'un da muka taso na kau da budurcin mace shine aka ce wasu misali ake cewa idan aka yi aurenta, wato wannan auren nata da aka yi zai zama to kwa tsaya kuma yi duk ka shiga cikin bidiyon. Wannan auren nata da aka yi, wato za a kauda mata wannan budurcin ta hanyoyi guda biyu. Na farko wasu su ce sai jini ya fita, na biyu wasu su ce sai an yi mata ruwan zafi, sai an yi kaza. To shi yasa tambayoyi suka yi yawa da ƙorafe-ƙorafe. Ya kamata a fayyace abin ta yadda mutane musamman maza za su gane cewa zamani ya canza, da dauri da yanzu ba ɗaya ba ne. Sannan kuma abubuwan da ake ci da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Yanayin balagar 'ya'ya mata da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Za ku yi tarayya da ni akan wannan maganar da zan faɗa. Shekaru 35 zuwa 40 baya, duk yarinyar da ta ansa sunanta budurwa ce, 'yan shekara 20 ko 25, za ka ga ƙirjinta ba komai. Kuma mafi yawa wasu ba sa kai haka ma ake aurar da su a gidaje. Mafi yawa wasu a gidajen aurensu suke yin nono, ko idan ya fara fitowa ma a gidajen aure yake ci gaba da fitowa. Wannan kenan mataki na ɗaya kenan da za ka bambanta dauri da da yanzu. Abu na gaba shine abin da ya shafi abinci da muke ci. Mutanen da an riga an sani abinci mai daɗi a wajensu shine man shanu, ba manja, ba man gyaɗa, ba magi mai tauraro, ba farin magi. Maginsu shine daddawarsu, farin maginsu shine daddawarsu, gishirin miyarsu shine daddawarsu. To babu yadda za a yi ka haɗa wancan lokacin da wannan. Abu na gaba, abin shaye-shaye na sha wanda ake sha a cikin jiki. Idan mutum zai sha abu mai daɗi wanda jikin shi zai ɗau sanyi ya ji daɗi a dauri shine abu kamar haka. Na farko akwai nono, na biyu akwai fura, na uku akwai ruwa na ƙorama ko na randa mai sanyi. Saɓanin yanzu za ki sha juice, za ki sha Five Alive, za ki sha Ribena, za ki sha yogurt, za ki sha gaya nan, wanda duk wannan kayan shaye-shaye shaye wanda yake ƙara wa mata ni'ima, yake ƙara buɗe wa mata, yake ƙara wa mata sha'awa. Wasu tun suna ƙanana ake ba su su cizi, su bobo, su wane ne. Ba a taɓa daidaita da wannan zamanin da wancan. Muna fatar kusan da wannan. Sannan abu na gaba, a mu zo akan maudu'in shine kau da budurci. A ƙa'ida shine duk matar da bata taɓa sanin ɗa namiji ba, aka zo aka yi aurenta, to ya zama wajibi dama a wannan ranar farkon za a sha wahala. Ku lura, ba dole sai an ga jini ba. Rashin ganin jini ba abu da mutum zai sa zargi ba ne, ba abu da mutum zai sa kokwanto a matarsa ba ne. Ka auri yarinya 'yar shekara 25, 27, wani jini kake so ka gani ɗan uwa? Kuma wanda yarinya tun daga matakin primary school a yanzu suke guje-guje, guje-guje da tsalle-tsalle. Wannan kaɗai ya isa ya sa gaban mace ya buɗe. A zo mataki na biyu, ta zo secondary school, nan ma ana guje-guje, wasu har ƙwallo suke yi. Yana ɗaya daga cikin sa abin da gaban mace zai buɗe. Na uku, ta tafi mataki na jami'a, nan ma akwai guje-guje da kwakwasa da mai ake kiran sport da waye wanda zai sa gaban ta ya buɗe. Ƙila ma a tsallake a tafi bautar ƙasa. A bautar ƙasa ku tuna training ɗin da ake, fareti ake, hawa igiya ake, me ake. Duk a wannan lokacin ka auri yarinya ka zo ka ce kuma kana so ka zo ka shige ta da ƙyar. Wannan ba magana ba ce da zai zamanto an ɗauke ta ana ta yawo da ita. Ina fatan an lura da wannan matakin. To bashi cewa yarinyarka da ka aura matakin primary school kawai ta yi.
Ko secondary school bata je ba. Matakan kau da budurci ba lallai ba ne sai an yi saduwa da mace. Kamar waɗannan matakai da na lissafa muku waɗanda suka shafi tsallake-tsallake yana kau da budurci, guje-guje yana kau da budurci, zama ba pant yana kau da budurci, zama kan tiles ba pant ba wando yana kau da budurci. Wannan a mataki na ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗaukar kaya mai nauyi yana kau da budurci ga 'ya mace. Ta ɗauki abin da ya fi ƙarfinta yana kau da budurci. Tafiya ba takalmi a cikin gida ko akan siminti ko akan tiles yana kau da budurci. Ɗabi'a ta ɗan adam wadda na gaya muku bacin waɗancan tsallake-tsallake da guje-guje. Bacin wannan, wasu suna da ƙarfin sha'awa. Ƙarfin sha'awar nan yakan ja su su yi istimna'i, abin da ake kira masturbation, wasa da gaba. Mata na yi, maza na yi. Wannan shi ma mataki ne na wato kau da budurci. Kau da budurcin nake so ku lura da shi. Ba lallai ba ne sai an yi saduwar aure da ya mace za a kauda mata budurci. Ku riƙe wannan. Istimna'i, masturbation yana kauda. Wasu idan za su yi wasa da gabansu a cikin mata har su biya wa kansu buƙata, saboda ƙarfin sha'awa da kuma rashin ikilasi da natsuwa sai ya ja musu suna wasa da gabansu. Wasu hannunsu suke sawa a kan kaciyan gabansu wanda kuka sani suke wasa da shi. Waɗannan sukan samu sauƙin kau da budurcinsu. Amma matan da suke sa yatsansu a gabansu suna amfani da kansu da kansu za su iya kau da budurcinsu. Kai wasu ma ba yatsa ba, akwai abin da ake ɗauka ko a sa a gaba wanda duniya ta zama la hawla wala quwwata, bala'ai da tsiraici da masifa duk ya zo yanzu, ba abin da ba a yi wanda ana yin abin da mace za ta sa wanda domin ta kauda budurcinta. To wannan kaga duk yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mace ta kauda budurcinta. Kar ku ce kun auri mata.